ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin suratul Hajji, muna kuma cikin tafsirin aya ta 26 cikin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai baki da muka daga Kano da kuma Katsina wanda suka shigo domin ziyarar mu da halartar wannan majalisi namu da sada zumunci. A bakin da suka zo daga Kano ƙarƙashin shugabancin ko jagorancin Malam Salisu Umar, tsohon kwamandan Hizba na Fage, tare da waɗanda suke tare da shi, sai kuma waɗanda suka zo daga Katsina ƙarƙashin shugabancin Malam Hussein Adam tare da waɗanda suke tare da shi. Muna musu addu'a kamar yadda suka zo lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya mai da su gida lafiya, kuma Allah ya sa musu a mizani. Akwai 'yan uwanmu da suka yi niyyar zuwa daga Abuja, sun ɗauki catar jirgi, sun biya shi, sun yi da shi tun ƙarfe 1 suke ta magana da shi, yanzu haka suna airport, wai ya tafi shan mai. To kaga ba niyyar ya kawo su su saurari tafsiri, sai dai in zai kawo su ne kawai su sha ruwa su koma. Sun yi niyya kuma sun bar abubuwan da suke duka ƙarƙashin shugabancin ɗan uwa Dr. Tajuddin Bello tare da manyan masoyanmu da suke can. Sun yi niyyar su zo su ziyarce ku, su halarci wannan majalisi, su saurari tafsiri, su koma su hau jirgi su koma Abuja. Sun biya shi kuɗinsa, amma ya musu halinmu na 'yan Najeriya. Amma duk da haka na tabbata da ikon Allah da falalarsa zai ba su ladan niyyarsu. Tunda duk sun bar abin da suke, sun je suna iya fasu wajen su 11, kuma duk mutane ne waɗanda suna da ayyuka a gabansu masu yawa, manyan injiniyoyi ne da wasu manyan ma'aikatan gwamnati da manyan 'yan kasuwa. Suka bar abin da suke yi domin su zo su halarce ku, su yi fuska da fuska da ku. To amma halinmu dai na 'yan Najeriya, mutumin da aka yi magana da shi tun ƙarfe 1 ake magana da su, ba a tashi shan mai ba sai ƙarfe 5 za a sha mai, a ɗauko jirgi, sannan ya zo sauka airport, sannan a ɗauko mota a dawo a zo nan. Kun ga ai sanda za a zo ana tarawihi ma, kuma an fara tahajjud wataƙila. To amma dai insha Allah Ubangiji ba zai haramta musu ladan da suke niyya ba. A waɗannan kuma 'yan uwa da suka zo, su Malam Adam Husaini da sauran 'yan uwa da suka zo daga Kano, muna musu addu'a Allah ya sa musu a mizani.
Amin.
Kwana biyu da suka wuce akwai wanda suka zo daga Jos, su ma suka kawo muku ziyara, suka ji tafsiri suka koma. Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani gaba ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Akwai wani abu mai muhimmanci da na manta Akwai wani matashi mai suna Yunusa Kakale Monde Bunza, yana da shafi a Facebook. Sai muka ga ya rubuta wata sanarwa da sunan 'yan kwamitin tafsiri na wannan masallaci cewa ana neman taimakon miliyan 1 saboda za a sa tafsiri a Kano da kewayenta, za a biya gidajen rediyo da gidajen talabijin. Ya rubuta wannan a cikin wannan goma ta ƙarshe ta wannan wata, goman ƙarshe. Ya rubuta wannan sanarwar, ya ba da akawun da sunansa cewa a tura masa kuɗin, shi zai biya a sa tafsiri. To kaga wannan babban ɗan damfara ne, kuma a cikin 'yan damfaran kuma wawa sakarai. Tafsirin da aka yi kwana 20 duk kana zaton ba a sa shi ba, sai yanzu wannan saura kwana 10 ya rage, sannan ka saka akawun ɗinka kana neman kuɗi, ka yi wa 'yan kwamiti ƙarya, ka yi mana ƙarya akan cewa su ba a baka kuɗi za ka biya gidajen rediyo. Kusan babu gidan rediyon da ba a sa a garin Kano dai, a iya sani na ba wani gidan rediyo da ba a sa tafsirin nan. Duk wani gidan rediyo tuntuni ana fara tafsiri aka fara sawa. To ban san kowace kanan bace kowane gidan rediyon ne zai biya ba. Saboda haka muna sanar da 'yan uwa cewa wannan mutum macuci ne, dan 419 ne, dan damfara ne, so yake ya cuci jama'a su sa masa kuɗi saboda ya je ya yi shashancinsa da su. Saboda haka muna sanar da jama'a cewa wannan ba daga wajenmu yake ba. Mu taɓa rubuta wani abu a Facebook ba muna neman taimako na tafsiri. Yau shekara 11 ana tafsiri na a gurin nan, ba mu taɓa cewa a Facebook muna neman taimakon wani ba. Waɗanda suke taimakawa harkar addini suna nan, ba sa buƙatar ma sai an je ana roƙonsu a Facebook. Kusan suna nan ko da yaushe suna taimakawa. Kuma tun kafin azumi ya fara, kusan duk wanda za su taimaka sun kawo taimakonsu, an gama duk wani shiri da za a yi. Saboda haka wani yaro ba mu san shi ba, haka kawai ya rubuta sunansa da akawun ɗinsa ya ce wai yana neman taimako, wai mu muke neman taimako. Saboda haka wannan insha Allah kuma ana nan za a ɗauki matakin shari'a kansa, don ba za a bar irinsa ba. Ka duba lalacewa, an shigo goman ƙarshe da kowa yake son ya samu gafarar Ubangiji, kan wannan goma ta wuce ya zanto dukkan rahamar da take cikin wannan wata shi ya ƙare bai samu ba, amma shi wannan tunanin yadda zai yi cuta yake a cikin goman ƙarshe, yadda zai cuci al'umma da sunan addini, da sunan Alƙur'ani, da sunan tafsiri. Babu shakka irin waɗannan su ne ɓata gari, wake ɗaya ɓata miya, wanda a dalilin su ma waɗansu masifin suke samun mu a irin waɗannan mutanen. A ce wata mai alfarma irin wannan, baka girmama alfarmar wannan watan ba, baka girmama azumin da al'umma suke yi don Allah ba, baka girmama Alƙur'ani ba, to yaushe kake tsammanin wannan za a samu tsoron Allah tare da shi? Yaushe kake tsammanin? Jiya mun yi maganar waɗanda suke zuwa gindin Ka'aba su yi sani, su yi sata, su yankan aljihu. Wannan me zai hana in ya je Ka'aba ba zai yankan aljihu ba? Saboda mun saka har hotonsa, mun sa har hotonsa akan shafi. Saboda duk wanda suke kusa da shi su sani cewa mugu ne, su yi a hankali, su yi kaffa kaffa da shi, don zai iya cutar su. Wanda duk zai cuci al'ummar musulmi da sunan addini haka karara, to kuma babu wanda ba zai iya cuta ba. Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Ka tuna lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim gurbin ɗakin Ka'aba, muka ce da shi kada ka hada komai da ni, wa tahhir baiti lit-ta'ifina, kuma ka tsarkake ɗakina domin masu dawafi, wal qa'imina, da masu tsayuwa, war ruk'a'is sujud, da masu ruku'u da sujada. Wannan aya jiya mun fara tafsirinta da muka ambaci Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan ɗaki da kuma ba mu kissar ko labarin yadda wannan ɗaki ya samu, don ya zama mayar da martani ga kafirai da mushrikai waɗanda suke ƙoƙarin hana Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa shiga garin Makka domin yin umara da yin ibada. Allah ya nuna musu cewa wannan ɗakin Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya umarci Annabi Ibrahim alayhi salam da ya sake ginin Ka'aba, kuma wannan ɗaki an gina shi ne don tauhidi, Dan kaɗaita Allah, ba dan shirka ba. Saboda haka idan akwai waɗanda suka fi cancanta da wannan ɗakin, su ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. Inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha annabi wallazina amanu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam da mu'minai su suka fi cancanta da Annabi Ibrahim. Wannan kuma ɗaki Annabi Ibrahim alaihi salam shi aka nuna masa gurin da zai sake gina shi. Mai magana akan cewa wannan ɗakin Ka'aba shine farkon gurin ibada da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi a doron ƙasa ga mutane. Ubangiji ya yi shi, ya samar da shi ga mutane a bayan ƙasa, shine gurin ibada na farko. Bayansa kuma sai masallacin Qudus, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Dharr lokacin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa wani masallaci ne na farko da aka fara samarwa a bayan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa masallaci mai alfarma na Makka. Sannan ya ce da shi sai kuma wanne? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi sai masallaci na Qudus, shine al-Masjid al-Aqsa. Abu Dharr ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wacce tazarar da take tsakanin waɗannan masallatai ta lokaci ya take? Annabi ya ce da shi shekaru 40. Al'allama Shanqiti alaihi rahmatullah yana cewa da dama daga cikin malamai sun tafi akan cewa farkon wanda ya fara gina ɗakin Ka'aba shine Annabi Ibrahim alaihi salam, gabaninsa ba a gina shi ba. Lokacin da ya bar, wato lokacin da ya kawo Hajar da ɗanta Ismail, ke cewa rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. To wannan ayar tana nuna cewa daman can akwai shi wannan ɗaki tun gabanin Annabi Ibrahim alayhis salam, sai dai ya dasa shi ya gushe babu shi. Abinda Annabi Ibrahim alayhis salam yayi shine sake gina shi bayan Allah ya nuna masa gurbin da yake. An dai san a Makka daman anan yake, to amma a Makka a ina yake? Shi yasa da yazo ya kawo su garin Makka sai ya ce askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. A lokacin ai ba ai ginin ba, amma Annabi Ibrahim ya ce inda baitikal muharram, wanda yake nuna akwai gurin, illa iyaka kawai ya dasa shi ya bace, ba a iya gane cewa gashi nan. To Allah subhanahu wataala a nan ayar yana nuna mana cewa shi ya nuna wa Annabi Ibrahim ta hanyar wahayi cewa ga gurin nan, san haka ya umarce shi da yawa mutane shela dan zuwa bautar Allah subhanahu wataala a gurin. Allah subhanahu wataala ya ce Allah tushrik bi shay'a, wato Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim alayhi salam babban manufar samar da wannan ɗaki a wannan wuri shine kadaita Allah subhanahu wataala, kada a hada Allah da komai wajen bautarsa. Wato Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim alayhi salam cewa ya tsarkake wato Allah subhanahu wataala da bauta, kada ya hada komai da shi yayin da yake bautar Allah a cikin wannan guri. Duk ayyukansa da zai yi zanto dan Allah subhanahu wataala zai yi su. Don haka wanda yana nuna maka cewa farkon ginin ɗakin Ka'aba ko farkon lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina wannan ɗaki, an gina shi, an assasa shi ne akan tauhidi, akan kadaita Allah, ba akan shirka ba. Anan Allah subhanahu wataala ya hana Annabi Ibrahim alayhi salam da kada ya yi shirka. Allah tushrik bi shay'a, kada kai shirka. Duk da cewa Annabi Ibrahim alayhi salam imamul hunafa, duk wani mai tauhidi Annabi Ibrahim alayhi salam jagabansa ne, shine ya jagoranci dukkan masu tauhidi, shine uban annabawa gaba ɗaya, kuma bai taba kasancewa cikin masu shirka ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah subhanahu wataala ya ce Ibrahimu alayhi salam bai taba kasancewa ba Yahudi ba, bai taba kasancewa ba Nasare ba, sai dai ya tabbata ne hanifan, wanda yake kan hanya totar da ta kaucewa dukkan wata barna, sannan musliman, mai miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala da musuluncinsa, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai taba zamowa cikin mushrikai ba. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam bai taba kasancewa a cikin mushrikai ba. Wannan inkari ne Allah subhanahu wataala yake wa mushrikan Makka, yake musu cewa wato Annabi Ibrahim alayhi salam da suke dangantuwa da shi har suke tutiya suke takama da wannan daki da ya gina cewa nasu ne, to su sani cewa Annabi Ibrahim alayhi salam bai taba kasancewa akan aqidarsu ba, aqidarsu ta shirka ce. Annabi Ibrahim kuma bai taba kasancewa mushriki ba. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya kira shi cewa kada ya zanto, kada ya shirka.
Duk da cewa baya daga cikin waɗanda za su yi shirka, bai taɓa yin shirka ba, kuma baya daga cikin waɗanda za su yi shirka, amma aka yi masa tsawa da cewa kai ya yi shirka. Abin nan da Bahaushe yake cewa a tauna tsakuwa don ayatin tsoro. Saboda idan ya zanto Annabi Ibrahim alayhi salam Allah ya masa wannan kashedi da jan kunne kada ya yi shirka, to wane ne kuma zai yi shirka da Allah ya zauna lafiya? Babu shi. Idan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman Allah ya ja kunnensa kai ya sake ya haɗa komai da shi, to kaga ashe kowane ne ya kamata ya shiga hankalinsa, ya shiga taitayinsa, kada ya ce zai yi wa Allah subhanahu wataala shirka a cikin lamuransa, kada ya ce zai yi masa. In kuma ya ce zai yi, to ya taryo wata rikici, wani rikici da Ubangiji da ba zai iya masa ba. Don haka dan a umarci babba ko a hana babba wani abu, ba lalle ne ya zanto ana nufin shi karan kansa zai yi laifin ba, dan a nuna wa na ƙasa da shi cewa to su ma fa sai su shiga a hankalinsu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a sa wato tsammani ko a cewa akwai lokacin da zai saba wa dokar Allah, akwai lokacin da zai zauna da zai ji baya jin tsoron Allah, babu shi. To amma duk da haka Allah ya ce da shi ittaqillah, ka kiyaye Ubangiji, ka ji tsoronsa, ka kiyaye dokokinsa. Idan ya zanto wannan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam an ce da shi ya ji tsoron Allah, to wane ne kuma zai ji cewa shi saboda girmansa da ɗaukakarsa ba za a faɗa masa wannan magana ba? Ya riƙa jin ya fi ƙarfin a ce ya ji tsoron Allah. Don haka ba ƙasƙanci ba ne don an ce da kai ka ji tsoron Allah. Wasu suna ɗaukan in an ce da su ka ji tsoron Allah kamar an ce da su ba kwa jin tsoron Allah ne. Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm. Idan ka ce ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah, shikenan sai izza da sabo su kwashe shi, ya riƙa ganin cewa shi za a gaya ma wannan maganar. Saboda har aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, aka ce ittaqillah, to waye kuma ba za a gaya masa wannan magana ba? Annabi ya faɗa wa sahabbansa, tambaye su, sahabin sai tambaye shi, ya gaya masa, ya yi masa nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillah haythu ma kunta, duk inda kake ka kiyaye Ubangiji, ka kiyaye dokokinsa, ka sanya takawa a cikin zuciyarka. To haka Allah subhanahu wataala ya kirawo Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce da shi to la tushrik bi shay'a, kada ka hada komai da ni. Shay'an a nan nakira ce fi siyaqin nahi, fi siyaqin nahyi. Duk inda nakira ta zo a siyaqin nahyi a gurin malamai suna cewa tufidul umum, kowace irin shirka duk kankantarta kada ka kuskura ka yi ta, domin shirka ba abin wato ba abin so ne gurin Allah, wajen Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka wannan kwankwasar kai ne, kwankwasar zukata ne Allah subhanahu wataala yake wa mushrikai. Ubangiji yana kwankwasar kan mushrikai ne waɗanda suke bautar wani Allah a wannan guri mai tsarki, su zo su dasa gumaka suna bauta musu, gunki wajen 360 sun zo sun kawo shi a cikin Ka'aba. Kowace kabila tana da nata gunkin, da manya da ƙanana. An aje gunki akan Safa, an aje gunki akan Marwa, ana Safa da Marwa tsakaninsu. To Allah subhanahu wataala ya ce ga yadda ya gina, aka gina wannan ɗaki, an gina shi ne akan tsarkake shi daga shirka. Aka fara kuma gaya masa wannan magana, Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baiti, ka tsarkake ɗakina. Saboda haka shirka da Allah subhanahu wataala ta ƙunshi bauta ma wani tare da shi ko daidaita wani tare da shi, ko da baka fifita wani akan sa ba, in ka daidaita da wani tare da shi to kai shirka. Daidaita shi a cikin wani aiki da Allah kaɗai ake yi wa, wani abu na bautar Allah da Allah kaɗai ake yi wa wannan abu, mutum ya daidaita wani ba Allah ba akan wannan abu, daidaita shi wajen yanka, ya daidaita shi wajen sujjada, ya daidaita shi wajen dawafi, wajen yi masa bakance, wajen neman agajinsa akan abin da Allah kaɗai ne zai iya shi. To duk wannan yana daga cikin shirka. Saboda in aka ce shirka ba sai an fifita abu akan Allah, daidaita shi, ɗaukan wani aiki wanda aikin Allah ne ko wata ibada wacce Allah kaɗai ake wa ita, wani aiki da Allah kaɗai ake wa shi da sunan ibada, mutum ya yi shi ga wani Allah, to a nan ya yi shirka. Shi yasa mushrikai ranar gobe kiyama suke cewa qalu wa hum fiha yahtasimun, suna cikin wuta, yahtasimuna suna husuma, suna rigima, ce tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Cewa wallahi Tabbas mun kasance cikin bata mabayyani yayin da muke daidaita ku da ubangijin halittu duka. Allah ce wa tahhir baiti, wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ka tsarkake ɗaki na lit-ta'ifina domin masu dawafi, wato ka tsarkake shi daga dukkan wani abin da bai cancanta ba. A tsarkake shi daga shirka, a tsarkake shi daga kafirci, a tsarkake shi daga bid'o'i, a tsarkake shi daga saban Allah, a tsarkake shi daga munanan ɗabi'u, a tsarkake shi daga kowace irin najasa. Najasa ce hissiya ko ma'anawiya, najasa da za a taba ta kowace ba za a ganta a taba ta ba. Duk wani abin da bai dace ba kada a same shi a wannan wuri. Saboda haka dukkan wani abu wanda zaka iya cewa tsarkakewa ne, to ya shiga ƙarƙashin wadahir, ka tsarkake shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya hana ayi yaƙi a cikin gari mai alfarma na Makka, ya hana alqital fihi, wala tuqatiluhum inda almasjid alharami hatta yuqatilukum fihi. Kada ku yaƙe su a cikin guri mai alfarma, shine garin Makka. Kar ku ji garin Makka da niyyar yaƙi, sai idan su ne suka fito suka tare ku da yaƙi, to anan ba za ku zauna ba, za ku kare kanku. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya hana mushrikai cewa kada su ƙara kusantar wato garin Makka, kar su kusanci ɗaki mai alfarma na Makka. Duk da cewa mushrikai najasa ne, amma najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba, ba najasa bace a jikinsu. Wani mushrikin ya fi ka wanka ma, ila a rana ɗaya sai wanka nawa. To amma Allah ya ce duk da haka najasa ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, mushrikai fa kawai najasa ne. Innamal mushrikuna najasun, mushrikai fa kawai najasa ne, kada su kusanci ɗaki mai alfarma bayan shekarar nan, wato shekara ta 9, lokacin da Sayyidina Abubakar ya je ya yi hajji da musulmi, ya zama amirul hajji a wannan shekara. Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, aka ce ya je ya shelanta ta a cikin garin Makka daga ranar. Kun san an yi Fathu Makka shekara ta 8, shekara ta 9 Sayyidina Abubakar da tawagar mahajjata aka je aka yi hajji. To a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi cewa to a zagaya cikin garin Makka daga wannan shekara kan wani mushriki ya sake shigowa, kada wani mushriki ya sake shigowa garin Makka, ballantana ya shigo ɗaki mai alfarma ya ce zai yi ɗawafi, ko wani ya ce zai shigo ya yi ɗawafi tsirara kamar yadda suka saba yi a baya. Shi to an haramta wannan, an hana wannan, kuma tun daga wancan lokaci har yanzu haka dokar take. Saboda haka duk cikin tsarkake ɗaki mai alfarma ne, kada a bar mushriki ya shiga. Don haka kaga ashe dukkan wani abin da mutum zai je yayi na ƙazanta a wannan wurin, ya je don ya saba wa Allah, ya je don ya yi sata ko ya yi bid'a ko ya yi shirka ko ya cutar da wani, to wannan babu shakka saba wa wannan umarni na Ubangiji yake, bayan ga ilhadi bi zulmin da yayi, fandara da zalunci wanda muka yi magana ta akan jiya. To sannan ga wani wata babban manufa wadda akan ta ne aka gina wannan guri, akan ta ne aka samar da wannan hurumi na Makka. To shi ya keta wannan alfarmar da zarar ya je wani abu na saban Allah na kangara a cikin wannan wuri. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Ibrahim tun a wancan lokaci ya tsarkake shi daga dukkan wani abu na shirka. Aka fara gabatar da tauhidi wanda shine fadar Allah, Allah tushrik bi shay'a, sannan sauran abubuwa da suka zo baya. Saboda idan babu tauhidi to babu kuma wani abin da zai gino. Ko menene sai an samar da wato harsashi na tauhidi tukunna, sai an samar masa da harsashi na tauhidi, sannan kuma sauran al'amura za su gina a kansa. Amma dukkan wani abu da mutum zai yi na aikin ibada, na kyautatawa, na taimako, in dai bai gina shi akan tauhidi ba, to yana ƙarƙashin wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah subhanahu wataala ya mai da wannan aikin nasu ya zama ƙura a bar ɗaiɗaitawa, saboda haka babu abin da zai amfana da shi. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya fara gabatar da batun tauhidi, sannan aka zo da batun ɗahara, wanda wannan ya shafi tsarkake zuciya daga dukkan wani abin da yake na shirka ne, na riya ne, na yi dan a gani, na yi dan a ci. Kaga ashe bai kamata a ce mutum ya je umara ba kuma ya yi riya a gurin.
Kamar yadda da dama yanzu zaka ga cewa mutane suna zuwa kuma suna aikata abin da ke riya. Kaga mutum yana dawafi amma yana yi wa kansa hoto, yana yi wa kansa selfie ko yana yi wa kansa video, yana sawa a shafinsa, yana nunawa cewa gashi nan a hiramin sama umara yake. Wa kake gayawa? Wanda kake yin umarar dan shi bai sani ba ne? Ba shi ne zai baka lada ba? Ko waɗansu wanda suke fans ɗinka su ne za su baka ladan? Masoyana, gashi ina umara, ku taya ni addu'a. Wace addu'a za su yi maka? Duk wanda ya yi wannan sai ku yi masa comment, ku yi masa comment, ku yi masa addu'a, ku ce ba za mu yi maka addu'a ba, sai dai mu roƙi Allah ya tsarkake maka zuciyarka. Haka ya kamata ku yi masa comment, ce addu'ar da za mu yi maka, Allah ya tsarkake zuciyarka daga riya, ka yi aikinka don Allah. Amma mutane kaga tun daga airport za su fara yin hoton kansu, suna sanar da duniya cewa za su je ibada. Yanzu kai saboda Allah dan zaka zo masallaci ka riƙa yin selfie, ka ce gani zan taho masallaci, gani na tsallaka kwata, gani na shiga na saboda zaka zo masallaci. To ita umarar ba ibada bace? Me bambancin ta ta fuskar ibada da sallah? Yanzu kaga mutum yana yin selfin kansa a masallaci yana sallah, ko ya sa a yi masa hoto gashi yayi ruku'u, gashi ya tafi sujjada, zaka yadda? To me yasa in kana umara kuma kake wannan? Duk ba ibada bace? Yadda ake son kyautata niyya a sallah, haka ake son kyautata niyya a umararka da hajjinka. Dukkan su ibada ne. In baka yi kyakkyawan niyya ba, za ka samu lada ba. To ya zama yanzu zaka ga cewa kusan wannan shine yayin, sai mutum ya sa ihrami sai ya yi hotonsa, ya juya wa Ka'aba baya wai saboda ta fito a ganta, sai ya juya baya ya kallo mai hoto, kana yana ɗaukan shi a ga Ka'abar a bayansa, dan kan ma a ce ko bai je ba, babu ne yake yi. To kaga wannan duk abubuwa ne da Allah subhanahu wataala ya ce a tsarkake wannan gurin daga su. Wa tahhir baitiya, a tsarkake wannan gurin daga su. Sai ga mace ta shahara da shigar banza, amma wadda ta je wannan gurin sai ta sa hijabi, ka ganta kamar mutum mai kirki, ta yi hoto ta saka a cikin shafinta, wai a nan yanzu ta zo kusa da Allah, saboda haka yanzu ta zama mutum mai kirki. Wannan duk yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ce a tsarkake ɗakin Ka'aba daga wannan. Allah ya ce wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ka tsarkake ɗaki na lit-ta'ifina ga masu dawafi. Dawafi shine wannan zagaye da ake yi da Ka'aba, ga Ka'aba ake farawa daga Hajarul Aswad, a sa Ka'aba a hagu, a zagaya ta sau bakwai. Wannan shine dawafi, shine abin da ake nufi dawafi. Akwai kuma sa'ayi, shi ma akan kira shi dawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan kai koman shi ma ana kiran shi dawafi. Allah subhanahu wataala yana cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kaga sai aka kirawo sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da dawafi, fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Saboda ka duk abin da kake kai kawo a gurin sa, ko ka zagaya shi ko ka je ka dawo, ka je ka dawo, sunan shi dawafi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke sifanta yaran aljanna masu hidima, ce ya tufu alaihim wildanun mukhalladun. Kaga ya tufu alaihim, yara waɗanda suke masu dawwama a yanayinsu na yarinta, suna kai kawo a kansu. Kaga aka ce ya tufu alaihim, suna ta kai kawo, suna ta shige da fici. Tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd, wato masu shige da fici ne akan ku, su shiga su fita, su shiga su fita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana akan alhirra, mage, yake cewa innaha laysat binajis, innaha min at-tawafin alaikum wat-tawafat. Labin nan mage ba najasa bace, innaha laysat binajas, mage ba najasa ba ne, innaha min at-tawafin alaikum wat-tawafat, tana daga cikin masu yi muku hidima da kai kawo, mazan su da matan su, to ita ma tana cikin su. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce min at-tawafina, wato wannan kai kawo. Saboda haka wannan kai kawo da ake yi a ɗakin Ka'aba shine ake kira dawafi. Ka'aba ita ce ɗakin Allah kacal da ake wa dawafi a bayan ƙasa. Babu kuma wani gurin da ya halatta a yi masa dawafi da sunan ibada, a zagaye guri da sunan ibada, wannan haramun ne a yi ma wani wuri ba nan ba. Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, kamar yadda za mu zo a nan gaba, su yi dawafi amma ce bil baitil atiq, ga wannan da daddan gida, wanda daddan ɗaki shine ɗakin Ka'aba. Saboda haka shi kaɗai ake wa ɗawafi, baya halatta a yi ɗawafi ga wani masallaci ko wani kabari ko wani waliyi ko wani gida ko wa menene. Yin ɗawafi gare shi shirka ne. To ka tsarkake wannan wuri lit-ta'ifina, domin masu ɗawafi, wal qa'imina, da masu tsayuwa don ibada, masu tsayuwa a ciki domin sallah, war ruk'i, da masu ruku'u, as-sujud, masu sujjada. Aka fara faɗar tsayuwa domin shine farkon abin da mai sallah yake yi. In ya zo sallah to zai fara tsayuwa ne, ta ce farkon rukunin da ake fara yi kafin a kai ruku, kafin a je ga ruku'u, sannan kuma kafin a je ga sujjada. Sannan kuma rukunin tsayuwa yana daga cikin mafi darajar rukunai a cikin sallah, yana daga cikin rukunai mafi daraja a cikin sallah. Shi yasa ma gaba ɗaya sallar ake kiranta tsayuwa, ake kira iqamatus salah, aqamas salah, saboda tsayuwar da take cikinta. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qumu lillahi qanitin, wa qumu, ku tsaya don Allah kuna masu da'a, kuna masu khushu'i. Kaga sai aka yi amfani da tsayuwa, ana nufin tsayuwar sallah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyu salati afdalu, qala tulul qiyam. Menene a cikin sallah yafi daraja? Annabi ce tulul qiyam, dadewa a tsaye, dadewa a cikin sallah a tsaye. Kuma abin da yasa ya zanto mafi girman rukuni a cikin rukunan sallah ta tsayuwa, saboda a cikin ta ne ake karanta maganar Allah, wanda ita ce mafi daraja, mafi tsada, mafi alfarma, mafi falalar zance. Babu zancen da ya kai zancen Allah. To wannan karatun Alkur'ani a tsayin ake yin sa. To shi yasa sai ya zanto mahallin da ake yin zikirin da yafi kowanne daraja, sai ya zanto shine yafi kowanne. Shi yasa zaka ga ko tsayuwa ba a same ta a sallah ba, in kana sallar nafila, sallar wanda ya a tsaye ta fi ta wanda yayi a zaune, saboda shi ya samu wannan rukunin wanda shine mafi daraja a cikin rukunan sallah. To shi yasa Allah subhanahu wataala anan ma sai ya gabatar da shi, aka fara faɗan lil qa'imina, ga waɗanda suke tsayuwa a cikin sallarsu, war rukka'i, da waɗanda suke masu ruku'u. Rukka jam'i ne na raki'un. Raki'un, ruku'u rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Ruku'u rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Bayan niyya, bayan kabbara harama, bayan tsayuwa, rukuni na huɗu shine ruku'u. Rukuni na farko shine niyya da zaka shiga sallar da ita. Dukkan aikin da babu niyya babu shi. To rukuni na farko kenan na sallah. Rukuni na biyu shine kabbara harama. Rukuni na uku shine tsayuwar da zaka yi. Rukuni na huɗu kuma shine ruku'u. Saboda haka sai aka faɗe shi a cikin ruka'i sujud. A cikinsa yana daga cikin rukunai masu daraja, masu girma, saboda a ciki aka ce a girmama Ubangiji a cikinsa. Annabi ya ce fa amar ruku fa'azzimu fihi rabba, amma ruku'u ku girmama Allah Ubangiji a cikinsa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Sannan Allah ce as-sujud, masu sujjada. Sujud jam'i ne na sajid. Sujud shine rukuni na biyar cikin rukunan sallah, shine sujjada akan gaɓoɓin nan guda biyar, guda bakwai: fuska da hannaye biyu da gwiwoyi biyu, sai kuma 'yan yatsun ƙafafu guda biyu. To yin sujjada akan waɗannan gaɓoɓi guda bakwai shi ake kira sujjada. Duka waɗannan gaɓoɓi guda bakwai su taɓa ƙasa, wannan ita ce ake kira sujjada. Kuma wannan wani yanayi ne na nuna ƙasƙantar da kai gaba ga Allah subhanahu wataala. Bawa ya nuna wa Ubangiji subhanahu wataala cewa shi a gaba gare shi ba komai ba ne, shi ba kowa ba ne. Shi yasa zaka duk wanda ya isa, in yana so ya nuna isarsa, to sai kaga ya ce a yi masa sujjada, shine ƙarshen ya nuna isarsa. Saboda haka yana zaune ko yana tsaye, ka kai goshinka ƙasa. To saboda haka Allah subhanahu wataala kadai ake yi ma wannan. Law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi 'alayha. Lokacin da Mu'adh ibn Jabal ya je garin abin Rumawa da Farisa da Ruma, ya ga yadda suke yi wa sarakunansu, sai suka cewa in dai wannan girmamawa ce, ai Annabi ya kamata a yi wa ita. A Faɗa ayi sujada. Da haka yana zuwa sai ci tafi zai yi wa annabi. Annabi ce me wanda? Ya ce ai naga kaza kaza kaza. Annabi ya daka masa tsawa, ya ce to da akwai wanda zan umarta ya yi ma wani sujada, to da mace ce zan ci ta yi wa mijinta, saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Saboda haka annabi ya hana a yi masa sujada. To kaga da a ce ana yi ma wani sujada ba Allah ba, to da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancantar a yi masa. To ya ce wannan haƙƙin Allah ne, shi kaɗai ake wa sujada. Don haka sujjada rukuni ce daga cikin rukunan sallah, ta ce rukuni na biyar, a cikinta ake kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu lokacin da bawa yake kasancewa mafi kusa da Ubangiji kamar lokacin da yake sujjada. Wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, kayi sujjada ka kusanci Ubangijinka. Ma'ana da sujjadar ka ne zaka ƙara samun kusancin Ubangijinka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama shi in kayi sujjada to ka yawaita yin addu'a a daidai lokacin, saboda a lokacin ya cancanta a karɓa maka. Yanayinka da kake ciki yanayi ne da kake nuna wa Allah kai ba kowa bane, baka isa komai ba. Yanayi ne na nuna ƙasƙancinka gaba gare shi, sannan kuma ga kusanci ka same shi. Saboda haka lokacin da bawa ya fi nuna ƙasƙancinsa gaba ga Allah, lokacin ya fi kusanci da shi. Kaga da aka tashi sanya shar'anta zikirin sujjada, zikirin ruku'u, sai aka ce subhana rabbiyal azim, al-azim mai girma. Amma sujjada sai aka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ubangiji na mafi ɗaukaka ya tsarkaka. Saboda kai kana nuna gaba gare shi mafi kaskanta ne, kana kuma kiransa mafi ɗaukaka. Saboda lokacin da kake halarto da girman Allah da ɗaukakarsa bisa al'arshinsa, sujjadarka bata hana ka samun kusanci da shi ba. Don haka kake tabbatarwa da cewa kana ƙasa, goshinka yana ƙasa, goshinka da hancinka duk ka turmusa shi a ƙasa, amma kuma yana mafi ɗaukaka da kai, kai mafi ƙasƙanta, shi mafi ɗaukaka. Sai aka shar'anta maka wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma sujud fa akthiru min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Sujjada ku yawaita addu'a, ku yawaita addu'a, ya dace a irin wannan yanayi a amsa muku. Haka ana son in kana da buƙata ka yawaita addu'a a cikin sujjada. Ce a wata ruwaya fa amma sujud fajtahidu fi biddu'a, fajtahidu fihi biddu'a, ku tsananta addu'a a cikin sujjada. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Annabi ya ce lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujjada. Al-allamatu Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karim Ar-Rahman yake cewa Allah subhanahu wataala yana umartar Annabi Ibrahim alayhi salam cewa tahhirhu li haula'il fudala. Kamar Allah yana gaya wa annabinsa ne cewa annabinsa Annabi Ibrahim alayhi salam cewa ka tsarkake wannan daki saboda waɗannan manyan mutane masu daraja, at-ta'ifina wal qa'imina war ruk'a'is sujud. Waɗannan mutane masu daraja ne, don haka ka tsarkake su, domin ba abin da yake gaban su sai biyar bautar Allah da hidimta masa, bautar Allah da hidimarsa, wattaqarrubu ilaihi inda baitihi, da kusantarsa a nan inda ɗakinsa yake. Fa haula ilahumul haqq, to waɗannan baƙinsa ne, suna da haƙƙi, suna da haƙƙi, suna da haƙƙin girmamawa kamar yadda ake girmama baƙo. Yana daga cikin girmama su kuma a tsarkake wannan gurin da za su yi bautar Allah a cikinsa, a tsarkake gurin saboda su. Wannan cikin girmama waɗannan bayin nashi ne. Mala yace wa yadkhulu fi tathhirihi tathiruhu min al-aswat al-laghiya wal murtafi'a allati tushawwishu al-muta'abbidin. Yana daga cikin tsarkake ɗakin Ka'aba shine tsarkake shi daga dukkan wasu muryoyi da za a ɗagawa a gurin. Ana ɗaga murya, ba a san ka ɗaga murya a gurin, kana ifa-ifa ko kana hayaniya ko kuna surutu. Saboda in kuka shiga ɗaki mai alfarma to ko magana za ku yi, ku yi ta ƙasa-ƙasa, kada ku riƙa ɗaga murya kuna kwakwazo. Shi yasa za ka ga hatta durus da ake, duk da cewa darussa suna cikin ambatan Allah, suna cikin zikiri, amma za ka ga cewa ba a sa sautin da zai game duka gurin ba, sai ka je inda ake karatun.
Dan na san in irin mu ne yan zafi zafin kai to a sawa malam duka kowa ma ya ji mana. Akwai masu sallah, akwai masu hutawa, sun gaji, wasu sun yi suna dawafi, suna addu'o'i. Kaga in ka saka sautin irin yadda za a sa sautin liman yana karatu da na ciki da na waje kowa yana ji, in ka sa wa mai karatu a darasi a wannan wurin, ai kaga za ka ruɗa gurin da hayaniyar karatu. Saboda haka wasu da suka zo wata ibadar kuma za ka hana su. Akwai mai ibadar dawafi, akwai mai ibadar sallah, akwai mai ibadar karatun alkur'ani, akwai mai hutawa. Kila bako ne ya shigo, ya yi umara, ya yi sa'ayi, ya gaji, ya dan samu wani wuri ya kwanta don ya huta. To kaga in aka biya ta ɗan zafin kai, duk wannan abin ba zai yiwu ba. Sa ce tunda malam ne zai karatu kawai a ware su fika, me ya amfanin waɗannan mutane sun zo a garantar da su mana? Akwai fa jahilai a cikin su, akwai mushrikai, akwai kaza, akwai kaza. To da irin wannan zafin kan sai kaga ba a tafi abu akan hikimarsa. Shi yasa malam ya ce hatta sauti ba a san dagawa. Shi yasa haramai ne duka zaka ga akwai karatuttuka daban-daban da malamai suke yi, amma kowane karatu sai ka je halkan zaka ji shi. Ba ka ga karatun wannan yana shiga na wancan ba, karatun wannan yana shiga na wancan, karatun wannan yana shiga na wancan. To kaga ko yanzu a irin tahajjudi, a cikin tahajjudi yana daga cikin hikimar da ya kamata a yi mura'atinta. In ya zanto iya masallacin nan iya ciki ne ake tahajjudin, ba waje ba kowa, to duk a kashe spikokin waje, a bar iya na ciki masu tahajjudi. Wannan shine daidai. Ba za a ce kawai a saki spikoki gaba ɗaya gari ba, kamar ana sallar juma'a ko ana wata sallah da mutane suke cika har waje. Ya zama masallacin ku iya dan ƙwarya ne, in kuma masallacin ku a'a akwai haraban masallaci, to in akwai yadda za a yi ku daidaita sifikar iya nan, wato a daidaita abin yadda ba za a shiga haƙƙin wasu ba. Amma sai ka ga cewa sifikokin har shiga juna suke, ga wannan masallacin, ga wancan, ga wancan, ga wancan, ga wancan, duk sifikokin su suna shiga ciki. Yanzu cikin garin Bauchi ana ce min akwai wajen masallaci ya kai 200 na Juma'a, banda ƙananan masallaci. 200 ne ma ko haka ya faka 250 ma ake cewa ko? To kaga 250 nan kowa ya ware lasifika kuma da daddare. Ai kaga garin gaba ɗaya ba wanda zai bacci. Saboda haka yana da kyau a duba fiqihun abin. Ibadan nan ana yin ta ne dan Allah, ba wai ana so a sanar da mutane ko a tirsasa su ba ne. Wani shi a gida yake yin tashi, wani shi a gida yake yin qiyamul layl shi da iyalinsa. Wani bai da lafiya ba zai iya ba, yana buƙatar hutawa. To in ka zo ka yi masa ƙarfa-ƙarfa irin wannan, a taɓa ka ka ce an hana ka karatun Ƙur'ani ko an hana ka sallah. Dan na ga wasu har misali suke yi da ƴan goge da ƴan kaɗe-kaɗe, to ai ga ƴan goge. A'a, waɗancan mahaukata ne. Dan suna yin abin da bai dace ba, kai ba za ka yi abin da bai dace ba da sunan addini. Idan su sun yi abin da bai dace ba da sunan sharholiya, sai ka ce to mu kuma dan bai ba za mu yi ba, mu da Qur'ani ma za mu karanta. A'a, kai hankali za ka nuna musu. Sun nuna maka wauta, kai sai ka nuna musu hankali. Haka ya kamata. To shine nan al-Imam as-Sa'di yake cewa yadkhulu fi tathhirihi tathiruhu min al-aswat al-laghiya al-murtafi'a allati tushawwishu al-muta'abbidin bis-salati wat-tawafi. A tsarkake shi daga saututtuka waɗanda za su tashi sama su hana masu ibada ibada ko masu sallah ko masu dawafi. Sannan aka gabatar da dawafi cewa tahhir baiti lit-ta'ifina, sai da aka ambaci dawafi sannan aka ambaci sallah. Alqa'imina war ruk'i sujud, wannan duk sallah ake nufi. Sai da aka ambaci dawafi sannan aka ambaci sallah. A suratul baqara, wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud, aka ambaci sallah, ba aka ambaci dawafi sannan aka ambaci itikafi sannan aka ambaci sallah. To duk a cikin wannan akwai hikima. Anan an ambaci alqa'imina war ruk'i sujud, at-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. At-ta'ifina su ne masu dawafi, alqa'imina war ruk'i sujud su ne masu sallah. Aka fara da masu dawafi saboda me? Saboda shi dawafi ba inda ake yin shi sai a nan. A duk duniya, a duk inda halittar Allah take, babu inda ake dawafi sai a nan. A bayan ƙasa ba inda ake dawafi sai a nan.
Saboda haka kaga dawafi ya fi keɓantuwa da gurin, sai aka fara gabatar da shi. Sannan a Bakara aka ambaci itikafi kafin ambaci sallah, saboda shi ma itikafi ba a yin shi sai a masallaci. Saboda haka ya fi sallah alaka da masallaci. Ita sallah a ko ina ana yin ta. Saboda haka a ko ina sai aka jinkirta sallah a ƙarshe. Sallah ana yin ta a masallaci mai alfarma na Makka, har ma ya zanto ladanta ya fi ka yi ta a wani guri bi mi'ati alfi salah, da sallah 100,000 a wani wuri. Amma kuma ana iya yin sallah a ko ina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah subhanahu wataala ya sanya masa waje ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tuhura, an sanya mun ƙasa ko ina gurin sallah ne. Saboda haka duk inda sallah ta riske wani daga cikin al'umma ta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana iya yin sallarsa. To saboda haka ita sai aka jinkirta ta ba dan kasancewar dawafi ya fi ta ba. An gane ko? Ba dan kasancewar dawafi ya fi sallah ba. Sallah ita ce mafi girman rukuni a cikin rukunan ayyuka na musulunci da ake yi da gaɓoɓi. Saboda ita ce gaba. Amma anan an jinkirta ta saboda ita bata taƙaita sai a masallaci ba. Aka gabatar da dawafi saboda shi sai a Ka'aban ake yin shi a duk bayan ƙasa. Sannan aka kawo itikafi wanda shi ma kuma ba a yin sa sai a cikin masallaci. Tun baya yin itikafi a cikin gidansa. A nan a cikin wannan aya za mu fahimci cewa yana daga cikin girmama baƙo. Baƙonka idan zaka yana da cikin girmama shi, ka tsabtace masa gurin da zaka sauke shi. Gurin da zaka sauke shi ka tsabtace masa. Ka san da baƙo zai zo, to ko falon ka ne akwai 'yan tarkace da kayan wasan yara da wani abinci da aka ci aka zuzzubar, sai ka ce a gyaggyara gurin zan yi baƙo. Wannan da cikin girmama baƙo. Ba kawai ya za ka yi baƙo ba kuma ka bar gurin kaca-kaca, sai ya zo ka ce wallahi yara ne, wallahi ka gani duk sun ɓata gurin. A'a, bana ba girmamawa a ciki. In dai ka san da zuwansa, ba irin baƙin nan da suke taka tsaye ba, sai dai kawai ka ga mutum yana ƙwanƙwasa gida, to kaga wannan ba da ka iya. Amma wanda ya sanar da kai kuma kai masa izinin ya zo, to yana da kyau ka ɗan gyaggyara wuri ya zo ya gan shi tsaf-tsaf, in ma da yiwuwar ka ɗan sa turare ya ɗan ji ƙanshi-ƙanshi, wanda da cikin girmamawa. Suka ce to shi yasa a nan Allah subhanahu wata'ala kafin ya ce a yi shela mutane su zo, ai ayar da za ta zo gaba, wa azzin fil nasi bil hajji, kafin a ce a yi shela mutane su zo, sai aka ce to a tsaftace musu gurin, a tsaftace shi ya zanto gurin ya dace da wanda za su yi ibada a wurin. Sannan Allah subhanahu wata'ala a cikin ayar zamu ga ya ce wa tahhir baitiya, ka tsarkake ɗaki na, ya jingina ɗakin zuwa gare shi. Wannan dan ya nuna maka girman sha'aninsa. Wanda idafa ce da malamai suke cewa idafatu tashrif. Allah ya jingina sa zuwa gare shi ba dan bukatarsa ba. Allah baya da buƙata da wani ɗaki, amma ya ce ɗakinsa ne don kai da kanka ka san girman ɗakin. Ce wannan ɗakin Allah ne. To jin cewa na Allah ne, wannan zai sa maka san, wato jin girmansa a zuciya, zai sa maka san sa a cikin zuciyarka. Wannan ta sa dukkan masoya Allah suke tsananin san wannan wurin, saboda jin cewa ɗakin na Allah ne. Wannan jingina ɗakin da ya zuwa gare shi sai ta sa zukatan masoya ba za su taɓa yin haƙuri ga barin isa wannan wuri ba. Saboda haka za su iya haƙura su bar garuruwansu, su bar gidajensu, su bar iyalinsu, su bar kasuwancinsu, su bar ayyukansu, su bar jin daɗinsu, su yi tafiya mai wahala. A wancan lokacin tafiyar tana da wahala sosai. Har yanzu ma tafiya qit'atun min al'azab ce. Har yanzu as-safaru qit'atun min al'azab ne, game da annabi ya kira shi yanki ne na azaba. Ko a jirgin sama za kai, ko a kumbo za a saka, dole sai ka ji wannan wahalar. To balantana yanzu da in zaka hau jirgin ma sai ka je an yi gwaje-gwaje, an taba kanan, an juya kanan, an caje kanan, ka shiga nan, ka aje nan, an ka jira nan, ka yi waye, abubuwa ne iri-iri. Za ka yi ta bin su process daban-daban kafin tafiyar ma. Kai tun kafin ma a ce bizar ka ta fito, ka samu kaza, ka samu tikiti, ka samu duk wani abu ne na damuwa. To amma duk mutum zai haƙura da wannan. Ballantana a wancan lokacin da suke tafiya a ƙasa, wasu akan abin hawa raƙumansu, wasu akan dawakansu, za su yi tafiya cikin dare ba dare ba rana, a je nan a yada zango, A yi guzuri, a huta, a sha ruwa, sannan a kuma ci gaba da tafiya. Wani lokaci ma a hanya a haɗu da ɓarayi, wani lokaci a haɗu da namun daji, wasu ma su rasa ransu kafin aje, wasu su yi ta rashin lafiya iri-iri. Akwai da yawa waɗanda suka fita hajji lokacin ana irin ta Sudan ɗin nan. Akwai waɗanda da yawa mutanenmu da suke Sudan, ai fita aka yi zuwa hajji, daga can aka kasa gaba, nan za a kama a ce an tafi gabas. To wani zai yi shekara da shekaru kafin ya je, wani ma gaba ɗaya rayuwarsa za ta ƙare yana hanya bai je ba. To amma mutane duk da haka so ake aji. Kuma a wancan lokacin babu wata lagwada a garin Makka, babu wani jin daɗi a wancan lokacin. Kamar mu da muke Najeriya ma mun fi su jin daɗi, mun fi su ni'ima. So suke ma 'yan Najeriya su je umara ko hajji saboda za su samu sabil, za su samu taimako. Sheikh Umar Fullata, Allah ji kansa da rahama, dan nan garin Bauchi ne, an sani tun yana wato ƙaraminsa ko yana cikin mahaifiyarsa suka tafi, aka haife shi a can, yanzu rayuwarsa gaba ɗaya. Dan garin na faɗa ko? Eh. To yake gaya mana, yace da ai in 'yan Najeriya za su zo a Madina, baka ga murnar da ake ba, alhazan Najeriya za su shigo Madina saboda za su kai musu kayan taimako. Amma yanzu daga nan mu guduwa ake aje can ana neman ai da za a yi. To saboda haka duka wannan wahalhalu masoya ba za su ji su ba, ba za su damu da su ba. Saboda me? Saboda za su je gidan masoyi, za su je su ga ɗakin masoyi, za su yarda su sha kowace irin wahala. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina shi zuwa ga kansa ne domin ya samu wannan daraja, kuma wannan ta sa ya samu irin wannan daraja. Ana cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.